Ga duk mai bibiye da kafar yaɗa labarai ta BBC baya buƙatar ƙarin bayani, domin daga jin wannan take ya san taron Hikayata ne da aka saba gabatarwa a kowace shekara. An yi taron na bana a ranar Alhamis 30 ga watan Nuwamban shekarar 2023. Dr. Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR sanata ne mai wakiltar al'ummar kudancin Kano a Majalisar Dattawan Najeriya. Ya kuma kasance cikin jerin manyan baƙin da suka halarci wannan taro. Mawaƙiya Fati Nijar kenan yayin da take nishaɗantar da 'yan kallo a harabar wannan guri. Haka dai aka ta yi kafin daga bisani a zo kan gwarazan wannan shekara. Taron Hikayata na BBC dai taro ne da ake karrama gwarazan marubuta mata, inda ake gayyato mashahurai daban-daban a ranar wannan biki. Nan da kuke gani Aisha Sani Abdullahi ce wacce ta zo ta uku a gasar Hikayata ta bana. An kuma ba ta kyautar ₦500,000. Nan kuma da kuke gani hawar wasu daga cikin manyan baƙi ne kan mambari domin ba da kyauta ga wacce ta zo ta biyu. Aisha Sani Abdullahi ya bace dai daga jihar Sokoto ta kasance ta biyu a wannan gasa ta bana. Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR kuma ya kasance cikin waɗanda suka bata wannan kyauta, har ma ya ƙara mata da kyautar ₦500,000 kasancewar ta hafiza Alƙur'ani mai girma. Inda kuma BBC suka bata ₦750,000. Wacce ta kasance ta farko kuwa sunanta Aisha Adam Usaini, 'yar asalin jihar Kano daga unguwar Gama PRP. Kafar yaɗa labarai ta BBC sun bata kyautar ₦1,000,000. Baya ga kyaututtuka daban-daban da manyan baƙi suka rinƙa bawa waɗannan gwaraza na wannan shekara. Nan ma dai Aisha Abdullahi ya bace ke godiya ga Sanata Kawu Sumaila bisa ga kyautar da ya mata a wannan taro. Taron da ya samu mahalarta daga sassa daban-daban na ƙasar nan, kama daga malamai, sarakuna, 'yan siyasa, uwa uba kuma 'yan jaridu da dama abin nasu ne. Haka dai aka yi aka tashi cikin kwanciyar hankali da kuma lumana. Farin ciki da annashuwa a bayyane da fuskokin ɗaukacin al'ummar da suka halarci wannan taro na Hikayata na 2023.